Don Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da mu.
Sai ki rufe mana baki, dole sai kin ba mu haɗin kai, kin ba mu abin da muke so.
Kar ki manta ni 'yar uwarki ce mace. Bai kamata ki zama sanadiyar lalacewar rayuwata ba.
Dalla ki ma mutane shuru. Ni ce uwarki, ki je can ki nema uwarki, ni ba ƴar uwarki bace.
Ah! Wayo Allah ido na, wayo Allah. Wayo ido na, wayo ido na, wayo ido na. Wayo ido na.
Ya aka yi? Ke me faru?
Kamar ni a ce ina tare da ku, wata tawatsan ƙasa a idona. Tun da nake ban taɓa sa wani abu a gaba ban cimma burina ba. Don haka ne ma yanzu na ƙudiri niyya, duk inda take da kaina zan zo da ita.
Gaskiya ina godiya, musamman ma na wannan sadaka da kuka yi min.
Wataƙila ni ma yanzu a saka zamantakewa ta da kai in zama likita mai ceton rayuwar al'umma baki ɗaya. Ban ma tambaye ka wace ƙawatawa a ciki. Ok, Zainab.
Gaskiya ko ni na yadda ka cancanci a baka sadaka. Kuma an baka ita kanta, sadakan ta samu masauki a yanda ya kamata. Amma sai dai akwai sauran lali.
Wannan lala kuma, Faiza?
An yanke shawara ba tare da an ji ta ɓangaren ta ba. Shin tana da ra'ayi ko tana da wanda take so?
Ne ke tare da Zi. Kuma na san ta sosai kamar yadda ta sani. Don haka babu wanda take soyayya da shi. Kai, in ma akwai wanda take soyayya da shi, to ka sa a ranka zuwanka ya shafi na kowa.
In dai haka ne kam, kaga yanzu ne kake da ƙwarin gwiwan tunkaranta.
Sai dai matsala ɗaya. Gaskiya gidansu ba za su juri cewa kowane lokaci kana zuwa zance ba, saboda tsaurinsu. To amma gaskiya ni zan yi maraba ku dinga zuwa gidanmu.
To shikenan, ina godiya. Idan babu damuwa mu je in taka muku ko?
To shikenan, amma yanzu mu je ka nuna mana ɗakunan marasa lafiya mu ɗan dudduba su kafin sai mu wuce.
Ok, to ba matsala.
Cikar burina, cikar burina.
Kamal, wataƙila ba ka san me oga yake ciki akan Asad ba ko?
Ban sani ba.
To tsakani da Allah, kai sanin kanka ne tunda aka yi alƙawari da Asad akan wannan harka namu ya daɗe bai zo ba, kuma babu wanda ya magana, amma fa hatta kai kamari oga fa ya yi magana baka nan. Dan lallai na ji na maganan cewa menene ya hana Asad zuwa. Ko ba komai ka san matsayin dokokin wannan ƙungiya. Kar ya zo wani abu ne na tunanin ko zai guje mu ko zai fita, kai ka san ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ni ma gaskiya na yi mamaki da na ga bai zo ba. Hankalina ya tashi gaskiya matuƙa.
To a taƙaice dai oga zai sake tambaya na, ko in ce zai sake tambayan mu. Kaga ba mu da wata hujja da za mu iya bayarwa ga dalilin da ya sa Asad kwana biyu bai zo ba. In so samu ne ni a ni da oga ya sake tambayan mu a ce ba mu da ƙoƙarin hujja. Kai ne abokin shi, ka kawo shi. Ka kira shi a waya. Ku yi waya ka sa handsfree duk mu ji menene dalilin sa, yadda yan oga sake tambayar mu ya zama muna da hujjan da za mu iya ba oga.
Eh gaskiya ne, sai dai mu kira shi yanzu mu ji dalilin da yasa bai zo ba.
Shikenan.
Ba uba kusa.
Kira shi kawai, kama sa ta handsfree mu danna recording. Ka shiga. Ya ɗaga.
Hello? Abokina, ka kira ni ina asibiti ne, wallahi mahaifiyarmu ne ba ta da lafiya, yanzu haka ma ina cikin asibitin.
Ok, to Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Da Allah idan ka je gurin taro ka ba mu oga Girago haƙuri, kada ga bai ganni ba, ga dalilin da ya sa haka. Ok, na san ka. Dan Allah kai mishi bayani yadda zai fahimta.
Ko yanzu ma kiran da ne maka dalilin kiran kenan, saboda in ji dalilin menene yasa baka zo ba.
Idan na fahimta kana gurin kenan ko?
To ka ji da kunnanka.
To kaga haka ai yafi.
Allah shi kyauta.
Ashe ma matsalan ta lalura ce. Kuma ko ba komai yanzu mu kanmu mun samu fita, musamman kai da ka kawo shi. Daga oga ya zo kaga za mu sanar da shi cewa Asad abin da ya hana shi zuwa yana da marasa lafiya ne. To ka ko ba komai da ni da kai duk mun samu gamsasshen amsa, musamman kai da ka kawo shi.
Wannan gaskiya ne. Ni ma gaskiya kafin zuwa wannan lokacin hankali na ya matuƙar tashi.
Amma har yanzu fa?
To alhamdulillah. Tunda ya kawo kwakwaran uzuri kuma insha Allah idan muka yi mishi gamsasshen bayani zai fahimta. Ina kyautata san haka.
To Allah dai ba su lafiya.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali dan uwa, guje mashari.
Idan babu damuwa, kamar dai kullum ba zan gaza ba wurin neman izinin shiga wancan ɗakin.
To yin hakan wani amfani zai yi miki, ko kuwa wani amfani kike samu har in kin shiga?
Shekaru da dama Ina ƙudurin yin hakan, duk da ba zarginka nake yi ba. Amma zuciyata ce ta karaya a wannan karan, saboda na yi ƙoƙarin tausasa ta, amma hakan ya gagara. Sakamakon na ga idan abu ya faru da kai, komin girmansa, idan har ka kaɗaita kanka a cikin wancan ɗakin, kakan tsinci kanka a cikin wani farin ciki wanda bai misaltuwa. Haka ya sa nake zargin kaina akan sanin abin da yake faruwa.
Naji. So kenan ba kya farin ciki da abin da zai sa na farin ciki a cikin zuciyata idan na fahimce ki.
Ba haka ba ne.
To menene?
Kawai dalili nake so na gamsar da kaina.
Dalili kuma? To ina jinki. Kada ki ƙoƙarin sanin ko kin sai kin san menene, domin sanin ba shi da wani amfani a gare ki. Saboda ki sani, akwai abubuwan da yake sanin su ma ba shi da wani muhimmanci kuma ba shi da amfani. Domin sanin su ba zai iya haifar mana ɗa mai ido ba daga ni har ki. Don haka me ya amfanin sanin su?
Amma kuma
Ki dakata. Kar ki ƙoƙarin ƙara furta abin da yake cikin bakinki. In har daɗewan da muka yi da ki bai baki natsuwa da gamsuwa da dukkan abin da nake gudanarwa ba, to ina mai tabbatar miki da cewa in kika matsa, to wannan abin ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba. Kuma za ki tsinci kanki ko mu tsinci kanmu a wani yanayi mara daɗi. Ahmad! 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 Yi sauri ka je ka ce mai gadi ya wanke min mota. Zan fito da yamma. Zan je anguwa.
To shikenan.
Yanzu zan shiga in kwanta. Wato kamata yi ki fara tunanin abin da ya faru da mu jiya kuma don ɗaukar mataki a kansu. Ba haka kawai ki shiga tunani ko bincike akan abin da ba shi da amfani a gare ki kuma ba zai amfani da ke komi ba. Wannan ba daidai ba ne. Zan je in kwanta.
Kirƙashi. Lallai ina da aiki.
Gaskiya na yi musun Ammi.
Ba ƙarami ba kuwa, amma Allah yana nan, shi zai saka miki. Shi kuma wanda ya saya, ki masa addu'a, Allah ya ba shi daman siya miki wani.
Ammi, ai anti ne da yawo kamar ta ci kafan kare. Gashi nan tana ji tana gani rabanta ya wuce.
Ke Fa'iza, wa ya sa bakinki a cikin wannan magana? In sake jin kin yi magana sai na fasa miki baki a wajen nan.
Kun ga, ku bari ba na so. Shi kuma maganan fita da kike Fa'iza, ai ko da hannunta ne a ranar dole sai ya bar gidanmu. Mu ma gode Allah domin abin da suka nema ma sarƙar ne ba rayuwarta ba.
Shi ne nima abin da ya kamata mu fuskanta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu
Sanda zuwa Abba.
Sanda dawa Alhaji.
Ammi, kamar akwai abin da ke damun Abba fa ko?
Eh to, wataƙila da akwai abin da ya ɓata masa rai a waje ne, bai huce ba ya dawo gida.
Ammi, don Allah ki je ki ji me ke damunsa. Saboda ba za mu iya jure ɓacin ransa ba.
Ba na jin zai iya sanar da ni abin da yake damun.
Duk da haka Ammi, please ya kamata ki je kar abin ya masa yawa.
To shikenan.
Yawwa Ammi ɗinmu, abin alfaharinmu. Muna ji da ke, Ammi.
Ammi? Har kin fito? Me yake damun abban?
Eh, kansa ne yake masa ciwo.
Subhanallahi, ciwon kai kuma?
Wallahi.
To Allah ya sauke.
Mama ya sha magani?
Ya sha magani ya kwanta.
Allah ya sauke.
Amma anti, kamar fa akwai matsala.
Kamar me fa?
Ba kya ganin yanayin Amma ya sauya?
Wataƙila ya ce ta ɗauka masa wani abu ne a cikin ɗakin. Amma ya kamata mu zama masu ma mutane uzuri.
To, shikenan.
Allah dai ya sa mu ji alheri.
Yau duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma sai na buɗe ɗakin nan na ga abin da ke cikin shi.
Cikar burina, cikar burina.
Au, ashe a mafarki ne tana kira na. Ina can ina baccin asara. Wai har da kuɗi na ga tana miƙo mini fa.
Mun gode wa Allah. Jikin nata cikin ƙanƙanin lokaci ya sauya yadda ma ba mu yi tunani ba. Ba wani damuwa insha Allah, ku kwantar da hankalinku. Gaskiya Asad, na yi maka farin ciki kuma na maka mana a matsayin samun ka da Mulla a matsayin matar da zaka aura. A wannan zamanin da muke, irin macen da namiji zai samu a matsayin matar da zai aura, in ya samu kalar ka da Milla, to ya yi sa'a, ya gode wa Allah. Domin middin ka same ta ta zama uwa ga 'ya'yanka, babu shakka ka yi babban nasara a cikin rayuwarka.
Da alama fa marasa ta. Don wallahi na haɗa muna a kanta.
Waye? Wai waye ne?
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.